Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau dai akwai bayanai daga kasuwar musanyar 'yan wasa. Ko shakka babu, kamar yadda muka saba, za mu yi ɗauraya dangane da jerin bayanai da suka fito a kasuwar musanyar 'yan wasa gabaki ɗaya awanni 24 da suka gabata. Ranar Juma'a kenan kamar yadda ka sani, a ranar Alhamis mun fidda bayanai kamar yadda muka saba, yayin da a yau ma muna ɗauke da bayanai daga sassa daban-daban a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Na fuskanci tuhuma daga sassa daban-daban daga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na cewar ni magoya bayan Real Madrid ne, shi yasa bana kawo musu bayani dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Na yi bayani ina ga kwanakin baya bayan nan a cikin wannan mako da muke karkare shi, na bayyana cewar babu wani wato aiki da Barcelona take a kasuwar musanyar 'yan wasa, a dainawa binciken dangane da kasabbin 'yan wasa a cikin tawagarta. Amma me wannan tuhuma da na fuskanta ya sa na ƙara tsaurara aiki na, na ƙara zurfin bincike dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma dole dole na je na samo bayanai dangane da ƙungiyar. Kuma insha Allah zan ci gaba da iya ƙoƙari na ganin cewa na ƙara bincike dangane da kowace ƙungiya dan ganin cewa na baka abin da kake buƙatan ji a kodayaushe dangane da ƙungiyarka. A kodayaushe zai yi wuya dama mu taɓa kowace ƙungiya, amma muna iya ƙoƙarin mu ga mun karɓo bayanai masu mahimmanci wanda ya kamata a ce mun sanar da kai a wannan shafi namu ba tare da ɓata lokaci ba. A daidai wannan lokaci akwai bayanai daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma daga nan ma za mu fara. Akwai bayanai daga Manchester United, yayin da makomar mai tsaron ragar Manchester United David De Gea take ƙasa take dubu a ƙungiyar, inda ita kuma Manchester City yunkuri take na ganin cewa ta ce fanar da wasu 'yan wasa, ta kuma inganta tawaga da sabbin 'yan wasa da take shirin kawowa. Akwai bayanai dangane da makomar Kylian Mbappe. Kylian Mbappe shine abu na ƙarshe da zamu taɓa, sakamakon cewar magoya bayan Barcelona sun sako ni a gaba na cewar ni magoya bayan Real Madrid ne. Ni fa na gaya muku ba sau ɗaya ba sau biyu ba. An ba Super Eagles ta Najeriya ba, to Wikki Tourist. Ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi su ne kaɗai nawa. Wikki Tourist, duk da cewar mun tafi relegation, eh mun ji mu je a haka, amma dai duk da haka mun fi wasu. Ga kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya, wanda a ƙarshen wannan mako a ranar Lahadi za mu kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato da za mu fafata da ita wasan neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka. Za mu fafata wannan wasa a can wato ƙasar Monrovia, inda za mu tabbatar da tikitinmu na danganawa gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2024 da za a fafata a can ƙasar Cote d'Ivoire. Super Eagles ta Najeriya za ta kara da ƙasar Saliyo kamar yadda ka sani. Za mu jira mu ga wannan wasa, amma a halin yanzu mu tsunduma cikin tattaunawar gabaki ɗaya, mu faro daga ƙungiyar ta Barcelona kamar yadda ni alkawari. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai wannan lokaci, bayanan da ke fitowa sun tabbatar da cewar ta fi jerin ƙungiyoyi da suke zawarcin ɗan wasa Ilkay Gundogan na Manchester City gabaki ɗaya daman ɗaukan wannan ɗan wasa. Har ma ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Manchester City, wanda take da wannan ɗan wasa a hannunta, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta fi su daman ɗaukan wannan ɗan wasa a matsayin cewar ya tsawaita kontraginsa ko ya bar ƙungiyar. Bayanai da suka fito a ranar Juma'ar nan sun tabbatar da cewar ɗan wasa Gundogan yana cikin jerin 'yan wasa da Manchester City za ta sallama a ranar 30 ga watan Yuni, kamar yadda muka ga jadawalin da ƙungiyar ta Manchester City ta bawa gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a hukumance, kamar yadda bayanan suka tabbatar. Gundogan yana cikin jerin 'yan wasa wanda za su yi adabo da wannan ƙungiya, amma duk da haka fa ana nan ana tattaunawa dangane da tsawaita kontragin sa ƙungiyar ta Manchester City. Bayanai sun nuna cewar Barcelona ita ce take da dama kashi 60 cikin 100 dan ganin ta ɗauko wannan ɗan wasa, yayin da ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal take da kashi 8 cikin 100 dan ɗaukan wannan ɗan wasa. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ƙungiyoyi daga yankin ƙasar Saudiya suke da kashi 10 cikin 100 dan ganin sun ɗauki ɗan wasa Ilkay Gundogan daga ƙungiyar ta Manchester City. Ko shakka babu, wannan ɗan wasa ne gogagge mai nagarta, kuma ɗan wasa ne wanda a kodayaushe idan yana murzali da yana kawo tasiri matuƙa a cikin wasa da ƙungiyarsa take fafatawa. Dole ne waɗannan jerin ƙungiyoyi su zawarcin ɗan wasa gogagge irin wannan. In ka dubi yadda Gundogan yake murzale da ka san cewa yana da ilimin ne a cikin kansa, ba wai yana mata dole bane, akwai gogewa kuma akwai ilimi a cikin kansa na ƙwallon kafa, shi yasa yake tasiri sosai a cikin irin rawar da Manchester City take takawa. Arsenal mafi akasarin lokuta irin salon da Manchester City take amfani da shi, da shi Arsenal take amfani. Shi yasa dan wasa Gundogan idan ya dangana Arsenal zai matuƙar tasiri a cikin wannan ƙungiya. Idan ya dangana Barcelona, nan ma kusan abu ɗaya ne, suna buga ƙwallo sosai, kuma abin da yake so kenan. Yankin ƙasar Saudi Arabia kuma akwai kuɗi a wannan yanki, wanda ina ga a halin yanzu kamar ɗan wasan da akwai sauran shekaru a jikinsa wanda zai iya bada guduma a nahiyar Turai kafin kuma ya dangana.
Yankin ƙasar Saudiya idan yana so ya je ya tattara 'yan kuɗinsa kafin kuma ya jingine takalmansa na takalida. Za dai mu jira mu ga hukuncin da Ilkay Gundogan zai yanke dangane da ƙungiyar ƙwallon fita Barcelona, Arsenal da kuma ƙungiyar ta Manchester City karan kanta da jerin kungiyoyi da ke kama masa ta yi daga yankin wato ƙasar Saudi Arabia. Har yanzu a Barcelona, ƙungiyar ta Barcelona, bayanan da suka fito ma dai a ranar Alhamis, ranar Juma'an nan kai afon, sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Barcelona tana nan tana tattauna da Tottenham dangane da ɗan wasa Giovanni Lo Celso. Dan wasa Giovanni Lo Celso, kamar yadda ka sani, ya murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Villarreal a matsayin aro a kakar da ta gabata. A halin yanzu ya koma ƙungiyarsa ta asali Tottenham Hotspur, wanda hakan ya tabbatar da cewar duk ƙungiyoyi da suke da buƙatar ɗaukan wannan ɗan wasa za su iya garzaya Tottenham don tattaunawa wajen ganin sun ɗauki wannan ɗan wasa. Bayanai sun nuna cewar Xavi Hernandez mai horoswa ne wanda yake buƙatar Giovanni Lo Celso a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, kuma bayanan sun nuna cewar ko shakka babu dan wasa Giovanni Lo Celso da yiwuwar zai iya dangana ƙungiyar ta Barcelona, kamar yadda bayanai suka fito daga majiya mai tushe. Akwai mu'amala mai kyau tsakanin Barcelona da Tottenham. Dan wasa Clement Lenglet, kamar yadda ka sani, ya koma Barcelona bayan ya gama murzale da shi ma a matsayin aro Tottenham, kuma an bayyana cewar wannan mu'amala zai yi tasiri sosai wajen ganin cewar jerin ƙungiyar guda biyu sun kulle yarjejeniya a hukumance dangane da waɗannan 'yan wasa gabaki ɗaya guda biyu don a san yadda za a yi da su. Tottenham har yanzu tana buƙatar Clement Lenglet dawo, ita ko Barcelona tana buƙatar ɗaukan ɗan wasa Giovanni Lo Celso, wanda da alama Tottenham ba ta da wani sauran buƙata da take da shi a kansa don ganin ya ci gaba da bada gudawa. Za mu jira mu ga yadda wannan al'amari zai kasance tsakanin Barcelona da Tottenham dangane da ɗan wasa Giovanni Lo Celso a daidai wannan gabar. Har yanzu dai a Barcelona, ai na shirya muku yau, na shirya sosai, ba wai wasa na zoyi ba. Ƙungiyar dai ta Barcelona an bayyana cewa tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi, kamar yadda ka sani, tun a kasuwar musanyar 'yan wasa da ta gabata wanda take zawarcin ɗan wasa Bernardo Silva. An bayyana cewar Manchester City ba za ta tsaya akan hanyar wannan ɗan wasa ba idan har yana son ficewa daga ƙungiyar ta Manchester City. Dan wasa Bernardo Silva ɗan wasa ne shi ma mai nagarta kamar yadda ka sani, kuma Barcelona kamar yadda gaji ta kwana biyu tana zawarcin sa, wanda hakan ya sanya a halin yanzu ake ganin kamar lokaci ya zo daidai lokacin da ya kamata na ganin Barcelona ta yunkura ta cefano ɗan wasa Bernardo Silva daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Bayanan da ke fitowa sun nuna cewar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG su ne jerin ƙungiyoyi guda biyu waɗanda suke zawarcin wannan ɗan wasa wato Bernardo Silva daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Da alama dai Manchester City a wannan kakar za ta yi sallama. Mun ga bayanai da suka alakanta Kyle Walker da Bayern Munich a ranar Juma'an nan, wanda an bayyana cewar ɗan wasan yana da sha'awar danganawa Bayern Munich ya ci gaba da murza leda, kuma City ba za ta hana shi ba idan har yana buƙatar ficewa. Mun ga rahotanni da suka alakanta Riyad Mahrez da ƙungiyoyi daga yankin ƙasar Saudi Arabia. Ga Bernardo Silva a halin yanzu, ga ɗan wasa Ilkay Gundogan wanda shi ma yana shirin barin wannan ƙungiya. Aymeric Laporte shi ma yana cikin jerin 'yan wasa da za su bar ƙungiyar ta Manchester City. Ga kuma ɗan wasa Joao Cancelo, wanda kamar yadda ka sani tun a kasuwar 'yan wasa na watan Janairu da suka ɗan samu takun saƙa da mai horoswa wato Pep Guardiola, Pep ya ce fanar da shi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern ya murzali da a matsayin aro zuwa ƙarshen kakar wasa, wanda a halin yanzu City a shirye take na ganin cewa ta ce fanar da shi wa duk wata ƙungiya da ta shigo zawarcin wannan ɗan wasa. Lissafin ya nuna ga baki ɗaya cewar fa da alama a halin yanzu Pep Guardiola yana so ya tankaɗe da rere a cikin wannan ƙungiya. Duka waɗannan 'yan wasa idan ka dube su, mutum shida da lissafo, duk sun haura shekara 30. Yana buƙatar ya fitar da su ya kuma kawo sabbin 'yan wasa masu ƙananan shekaru wanda za su zo su kawo masa sabbin abubuwa a cikin wannan tawaga nasa. Duk da cewar maye gurbin irin waɗannan 'yan wasa na da matuƙar haɗari a cikin ƙungiya wanda ta cimma duk wani buri da aka sanya mata akan layi. Amma fa Manchester City ne, Pep Guardiola ne, kuma a cikin tawagarsa na farko dan wasa Gundogan ne idan har ya bar ƙungiyar zai fita, sai kuma Bernardo Silva a cikin wannan tawaga wanda mai gurbinsa ba zai kawo masa wani matsala ba. Amma bencin zaka duba, bencin zai samu babban gibi a wannan guri wanda bencin ya yi tasiri wa Manchester City musamman a kakar da ta gabata. Pep Guardiola ko shakka babu mutum ne wanda yake tunani gaba da kowa, lissafinsa yana da yawa a kodayaushe, kuma hakan ya nuna wannan lissafi ne nasa wanda yake shirin yi na ganin cewar ya sake sabunta jadawalin 'yan wasa da yake ɗauke da su don ganin sun ci gaba da bashi abin da yake buƙata a kodayaushe. Za mu jira mu gani. Manchester City har ila yau, idan muka raba kafa da Barcelona da tsakaninta da ƙungiyar ta Manchester City, an bayyana cewar Ficewar ɗan wasa Aymeric Laporte yana da tasiri a halin yanzu saboda yarjejeniya da ƙungiyar ta Manchester City take ci gaba da yi dan ganin ta ɗauko ɗan wasa Josko Gvardiol na ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig. An bayyana cewar dai saura kiris jerin ƙungiyoyin su cimma yarjejeniya tsakaninsu dangane da ɗan wasa Josko Gvardiol ɗin na ganin cewar an kulle yarjejeniyar gashin kai na contract da ɗan wasan zai samu. Amma bayanai sun nuna cewar fa RB Leipzig tana buƙatar maƙudan kuɗaɗe kusan euro miliyan 100 dan ganin cewar ta ce fanar da ɗan wasa Josko Gvardiol. Ko shakka babu, ɗan wasan nagartansa ya kai a ci dama ya kai wannan kuɗi, amma bayani na gaskiya shine dan wasa ne wanda idan har ya maye gurbin Aymeric Laporte a tawagar Manchester City, ba wai maye gurbin kawai ba, har ya kai su ga mataki na gaba ne, wanda wannan nagartansa da iyawansa ya ma zarce na ɗan wasa Aymeric Laporte a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ta Manchester City. Zai tasiri sosai kuma zai ba su ci gaba matuƙa idan ka dubi lissafin yadda yake. Za mu jira mu ga makomar Josko Gvardiol da kuma ƙungiyar ta Manchester City, yadda abubuwa za su kasance a tsakaninsu a daidai wannan gabar, yayin da City take ci gaba da yunkuri na ganin ta inganta tawaga. A yunkurin Manchester City na inganta tawaga har ila yau, bayanan da suka fito sun nuna cewar fa saura kiris nan ma a cimma yarjejeniya tsakanin Chelsea da ƙungiyar ta Manchester City don ɗaukan ɗan wasa Mateo Kovacic daga Chelsea zuwa Manchester City. An bayyana cewar euro miliyan 40 shine yarjejeniyar da ake yunkurin kulla tsakanin Chelsea da ƙungiyar ta wato Manchester City don ganin wannan ɗan wasa ya tsallake ƙungiyar ta wato Chelsea ya dangana filin wasa na Etihad don ya murzale da wa ƙungiyar ta Manchester City. Bayanan da sun nuna cewar ko kaɗan ɗan wasa Kovacic ba shi da matsala kuma ƙofarsa a buɗe take na ganin ya dangana Manchester City ya ci gaba da murza mata leda, duba da cewa yana ganin wannan babban ƙungiya ne wanda ta matuƙar tasiri sosai a wato ƙwallon kafa a ƙasar Ingila da ma duniya baki ɗaya bayan rawar da suka taka a kakar da ta gabata. Za dai mu jira mu gani. Tunda muna birnin Manchester ne a daidai wannan lokaci, mu raba kafa mana daga filin wasa na Etihad mu dangana Old Trafford. Bayanai da suke fitowa daga filin wasa na Old Trafford sun tabbatar da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a hukumance ta fidda jadawalin jerin 'yan wasa waɗanda kontragin su ya ƙare da kuma waɗanda ta sallama a wato wannan kasuwa ta musanyen 'yan wasa a shirin da suke na tunkarin sabuwar kakan wasa. Kamar yadda bayanai suka tabbatar, gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ne ake miƙa wannan jadawali, kuma Manchester United a cikin wannan jadawali da ta miƙa babu sunan ɗan wasa David De Gea a cikin jerin 'yan wasa da ƙungiyar ta Manchester United za ta riƙe a shirin ta na tunkarar sabuwar kakan wasa, yayin da sunan ɗan wasa Mason Greenwood ya kasance a cikin tawagar da wato Manchester United ta miƙa 'yan wasanta da suka kasance a cikin tawagar ƙungiyar a shirin da suke na tunkarar sabon kakan wasa. Tabbas makomar David De Gea tana ƙasa tana dabo a Manchester United. Bayan wannan bayani, an bayyana cewar Manchester United din a daidai wannan lokaci da alama mai tsaron raga David De Gea ƙarshen sa ya zo a Manchester United bayan shekaru 12, wanda De Gea ana ganin kurakuran da ya tafka a kakar da ta gabata na iya yin tasiri matuƙa don ganin cewar ita ƙungiyar ta Manchester United ta buɗe masa ƙofa ya fice ya bar ƙungiyar. An bayyana cewar dai har yanzu akwai tattauna tsakanin De Gea da Manchester United, amma babu wani bayani wanda zai nuna maka cewar tabbas akwai alaman za a cimma yarjejeniya tsakanin ɓangarorin guda biyu don inganta kwantiragin wannan dan wasa da ci gaba da kasancewa ƙungiyar, yayin da ƙungiyar take kasuwa take ci gaba da duba jerin matsalar raga da za ta ci fano don inganta musu tawaga. Mason Greenwood, kamar yadda ka sani, bayan wato kuskuren da ya tafka na aikata gagarumin laifi na cin zarafin wata budurwarsa da ya yi kuma aka kai shi kotu, har yanzu dai Manchester United din an bayyana cewar tana bincike na bayan fage, kuma babu wani bayani da ya fito a hukumance na cewar wannan bincike ya kammala. Shin Greenwood zai ci gaba da taka leda ƙungiyar ko a'a ƙarshen sa ya zo a Manchester United din kenan? Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance wa Mason Greenwood da kuma ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Kazalika har yanzu a ƙungiyar ta Manchester United, bayanan da ke fitowa dai sun bayyana cewar ƙungiyar a daidai wannan lokaci tana shirye don ganin cewar ta yi sabon tayi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea don ɗaukan ɗan wasa Mason Mount. Dan wasa Mason Mount dai, kamar yadda ka sani, United ta yi tayin fam miliyan 40 inda aka yi watsi da shi, yayin da a halin yanzu ta shirya yin tayin fam miliyan 50 don ganin ta ce fano dan wasa wato Mason Mount daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga majiya mai tushe. Kuma bayanai da ke fitowa halin yanzu sun tabbatar da cewa ko me zai faru tsakanin Manchester United mamallakanta a halin yanzu iyalin Glazer da ɗaya daga cikin Sheikh Jassim ko kuma Sir Jim Ratcliffe, ba za a samu sabon mamallaki a Manchester United ba akalla sai bayan wata 3 ko da an kulle yarjejeniya. Lissafi ya dawo sabo gabaki ɗaya filin wasa na Old Trafford. Ƙungiyar bata san gabas ɗinta ba, bata san yammanta ba a halin yanzu. Iyalin Glazer ne za su cefa ne a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa akalla Kafin su cefanar da wannan ƙungiya wato kakar wasa mai zuwa. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance wa Manchester United din. Kazalika, dangane da gwagwarmayar da Manchester United take a kasuwar musanyar 'yan wasa, an bayyana cewa saura ƙiris Bayern Munich ta kulle yarjejeniya da ɗan wasa Kim Min-jae na Napoli, wanda ta tabbatar masa da cewar daga zaran wato watan Yuli ya zo, an shiga matakin da za ta iya biyan kuɗaɗen fansa da ke cikin kontraginsa, za ta biya wannan kuɗi domin ta ɗauke shi. Har yanzu dai babu wani sabon tayi daga Manchester United akan teburin wannan ɗan wasa don ganin ta ɗauke shi a wato kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Amma bayanai sun nuna cewa Bayern Munich ta zarce Manchester United, kuma saura kiris su kulle yarjejeniyar kontragin gashin kai tsakaninsu da wannan ɗan wasa. Manchester United, kamar da na faɗa, duk ɗan wasan da yake son dangana ƙungiyar sai ya fito ƙarar a fili ya gaya mutane da ke zawarcinsa cewa shi baga ƙungiyar da yake son zuwa, kamar yadda Mason Mount ya. Duk da an bayyana cewar Arsenal, Liverpool da sauran jerin kungiyoyi har Bayern Munich suna zawarcin ɗan wasa Mason Mount, amma saboda ya bayyana musu cewar fa Manchester United yake buƙata, ha kowa ja jiki, an bar Manchester United da Chelsea da tayin da suke ci gaba da yi ganin sun ɗauki wannan ɗan wasa. Makoman Kim Min-jae tana hannunsa. Manchester United da alama ta ja jiki kuma ba za ta ɗauki wannan ɗan wasa ba a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance a filin wasa na Old Trafford da irin gogarmaya na ƙungiyar ta Manchester United take fuskanta a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. A birnin Madrid, bayanai sun tabbatar da cewar ƙungiyar ta Real Madrid a halin yanzu a shirye take na ganin cewar ta kammala kulle rijijjina da ɗan wasa Dani Ceballos dan ganin ta inganta kontrakinsa. Dan wasa Dani Ceballos a daidai wannan lokaci dai, kamar da ka sani, kontrakinsa yana dab da karewa a Madrid, inda ya tabbata cewar a halin yanzu saura kiris a kammala kulle rijijjina tsakanin ɗan wasan da mahukunta a Real Madrid dan ganin ya inganta kontrakinsa, yayin da shi ma Nacho Fernandez ake sa ran nan ba da jimawa ba za a tabbatar da cewa ya inganta kontraginsa, da ɗan wasa Luka Modric da Toni Kroos gabaki ɗayansu nan ba da jima ba ake sa ran Real Madrid din za ta fitar da sanarwa a hukumance sun sanya hannu gabaki ɗayansu akan sabon kontragi. Kazalika, bayanai daga ƙasar Jamus ma sun bayyana cewa Real Madrid tana kallon ɗan wasa Karim Adeyemi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Idan baka wannan ɗan wasa da ya ɗauki ƙwallo kusan tun daga gidansa ya tafi har ragan Chelsea, ya yanki Enzo Fernandez, ya yanki mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga, ya zira ƙwallo a ragan, shine dan wasan da Real Madrid a halin yanzu take kallo. Karim Adeyemi an bayyana cewar kuɗin da Borussia Dortmund ta sanya a kansa euro miliyan 80. A Madrid fa 'yan wasa da take buƙata gaskiya akwai matsala. Kuɗaɗen da suke aljihunta ba za su kai da samu ta ɗauki waɗannan 'yan wasa ga baki ɗaya bai dan har da gaske tana buƙatar Karim Adeyemi ne. Idan kuma za ta ɗauki Karim Adeyemi, to fa za ta haƙura da Kylian Mbappe dole, don kuɗaɗe da suke aljihunta ba za su kai ta ɗau waɗannan 'yan wasa ga baki ɗaya ba. Yanzu ba 2009 ba ne da za ta iya ɗaukan ɗan wasa biyar, shida, bakwai. A'a, yanzu akwai ƙa'idoji masu tsauri akan layi, wanda dan ma Florentino Perez yana da nagarta da kuma sanin kasuwa ne sa har yanzu Real Madrid bata kai irin matakin da Barcelona ta kai ba a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga yadda abubuwa za su kasance tsakanin Madrid da Karim Adeyemi. Kazalika, dangane da Kylian Mbappe ma dai akwai labarai da suke fitowa kamar yadda kaji. Dan wasa Kylian Mbappe dai an bayyana cewa ƙungiyar ta Real Madrid a shirye take na ganin ta yi masa ta euro miliyan 100 a kakan, wato a kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa, wanda wannan kuɗi za ta bashi suna idan har ya dangana ƙungiyar a matsayin kyauta, inda za ta bashi wannan kuɗaɗen garaɓasa a shekara ta 2024. Fitaccen masani akan kasuwar 'yan wasa Fabrizio Romano ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta Real Madrid a shirye take na ganin ta ba da wannan tayi na kontragi, kuma za ta bashi kontragin shekaru 6 zuwa 7 don ganin ya sanya hannu a kai. An bayyana cewar a ƙungiyar ta Real Madrid da jerin 'yan wasa da ke ɗakin canja kaya ƙungiyar suna buƙatar Kylian Mbappe ya kasance a cikin wannan ƙungiya ba tare da ɓata lokaci ba, saboda suna ganin zai tallafa musu kuma zai tasiri a cikin kakarsu a kakar wasa mai zuwa. Za dai mu jira mu ga wannan al'amari da Kylian Mbappe da Real Madrid yanda abubuwa za su kasance. Kazalika, a sauran bayanai da muke ɗauke da su a kasuwar ta musanyar 'yan wasa a halin yanzu, Chelsea an bayyana cewa ta yi watsi da tayin farko da Arsenal ta yi kan dan wasa Kai Havertz, duk da cewa ba a bayyana kuɗaɗe da ƙungiyar ta Arsenal ta yi wa ƙungiyar ta wato Chelsea dangane da ɗaukan wannan dan wasa ba. Kazalika, bayanai da suke fito a halin yanzu sun bayyana cewar ƙungiyar ta Bayern Munich ita ma dai bata ja jiki ba, kuma da yiwuwar za ta iya shiga cikin jerin kungiyoyi da ke neman ɗaukan ɗan wasa Kai Havertz. Romeo Lavia an bayyana cewar shi ne mai gurbin Moises Caicedo a cikin jerin 'yan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal take buƙatar ɗauka a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, duba da cewar Moises Caicedo Arsenal tana ganin kamar yayi tsada, shi sa ta mayar da hankalinta akan Declan Rice, kuma idan ta samu Rice za ta haɗa shi da Romeo Lavia sai kuma a wuce wajen.
Za dai mu jira mu ga yadda wannan abubuwa za su kasance a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattauna, da fatan ka ji daɗin kasancewa tare da ni, kuma da fatan za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawa daga 100%. Sai an jima.